Zaɓa ba Kwankwaso muka zaɓa ba. Ku kuma an kuna da haƙƙi da agun Kwankwaso, ku je ku nemi haƙƙin ku agunsa. Amma Abba mu muka zaɓa a jihar Kano, kuma al'umman jihar Kano Abba suka zaɓa, kuma Abba suke so. Matan nan Abba suke so, matasan nan Abba suke so.
Allah, duk wanda ke sa hannu a cikin wannan zalunci da za a yi mana a jihar Kano, Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ka lalata rayuwarsa. Allah, duk wanda yake da sa hannu, komai girmansa, komai kuɗinsa, Allah, komai mukaminsa, Allah ka lalata rayuwarsa.
عليهم ولا الضالين. إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم. قال يا قوم إني لكم نذير مبين، أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون، يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى، إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر، لو كنتم تعلمون. قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا، وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا. ثم إني دعوتهم جهارا، ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا، يرسل السماء عليكم مدرارا، ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا. ألم تروا كيف خلق الله سبع سماوات طباقا وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا، والله أنبتكم من الأرض نباتا، ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا. والله جعل لكم الأرض بساطا لتسلكوا منها سبلا فجاجا. قال نوح رب إنهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارا، ومكروا مكرا كبارا، ومكروا مكرا كبارا. وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا، وقد أضلوا كثيرا، ولا تزد الظالمين إلا ضلالا. مما خطيئاتهم أغرقوا فأدخلوا نارا فلم يجدوا لهم من دون الله أنصارا. وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا، إنك إن تذرهم يضلوا عبادك، إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا. رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات، ولا تزد الظالمين إلا تبارا. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Assalamu alaikum.
A zauna, a zauna.
صلوا على النبي الكريم. A zauna, a zauna. Amin. Amin.
إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت.
Allah ku da muka ɗauka
da wayoyin nan ku da Allah. وآتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا. اللهم اجعل ثارنا على من ظلمنا. اللهم اجعل ثارنا على من ظلمنا. اللهم انصرنا على من عادانا. اللهم انصرنا على من عادانا. اللهم انصرنا على من عادانا.
A saurara, a saurara da Allah, a saurara, a saurara.
Na bismillah.
Mu so mu je cikakken suna da matsayi. Cikakken suna da matsayi.
Sunana Gwani Sani Usman Tilo, shugaban mahaddata Alƙur'ani na ƙaramar hukumar Gwale, kuma shugaban kwamitin sulhu da addu'a na Ɗorayi Ƙarama, sannan kuma shugaban masallacin Juma'a na Ibadur Rahman da ke Tudun Yola.
Amin. Masha Allah, me za ka iya cewa
Kuma shugaban majalisar limaman Juma'a, haɗakar limaman Juma'a na jihar Kano masoya Kwankwasiya.
Me za ka iya cewa game da wannan taro da aka yi na sallah da addu'o'i da aka yi?
Mun tare don mu roƙi Allah subhanahu wa ta'ala, domin a matsayinmu na musulmi, wato bayin Allah, muna ganin cewa duk abin da ya taso mana mai daɗi ko mara daɗi, ba inda ya kamata mu fake mu tafi kotu ta koli wadda tafi kowace irin kotu banda kotun Allah subhanahu wa ta'ala. Mun yi dogaro ne wato da hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya wa Ma'azu wasiya, Mu'azu dan Jabal, lokacin da ya aike shi wato garin Yaman. Kamar yadda Bukhari da Muslim suka rawaito, Abdullahi dan Abbas yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aika Ma'azu dan Jabal zuwa Yaman. Da ya aike shi sai ya masa wasiya, ya ja kunnen sai yake cewa: "Ittaqi da'watal mazlum." Kai Ma'azu, ina gaya maka ka kiyayi addu'ar duk wanda aka zalunta. Kaga kama Annabi sallallahu alaihi sahabi ne fa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sai na mai kyakkyawan zato ba zai zalunci ba, amma dan ya guji zaluncin sai Annabi yake ce masa: "Ittaqi da'watal mazlum fa inna laysa ha wa bainal lahi hijabun." Ita in ka zalunci mutum ya ce Allah ya isa, ya daga hannunsa ya gaya wa Allah, to Annabi ya ce ba wani abin da yake tare ta tsakaninta da Allah, kai tsaye direct take zuwa ta samu Allah subhanahu wa ta'ala. To don haka mu 'yan jihar Kano, mazauna jihar Kano, wanda muka gwamnatin Abba Kabir Yusuf ta ɗauko aiki, wato tana taimakawa talakawan jihar Kano, kama da abin da ya shafi harkar lafiya da ilimi, wanda suke ma ba 'yan jam'iyya ba, shugabanni manya-manya a jihar Kano za ka ji suna yaban gwamnati dangane da harkar yadda ta sa kuɗi a harkar ilimi. To saboda haka da harkar ilimin yara da lafiyarsu da ci gaban jihar Kano, abubuwa dai ga su nan ba za su lissafu ba. Sai muka ga wasu 'yan tsirarin mutane wanda ba su fa ƙirga su da hannu ba suna nema su kawo problem, su dakatar da wannan aiki. To shine muka ga cewar ya kamata mu a matsayinmu na talakawa wanda muke zaune a garin nan, ba mu da garin da ya fi jihar Kano, muka zo muka yi addu'a da neman zaman lafiya, muka yi addu'a da neman Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da nasara akan wannan shari'a da ake tsakanin gwamnati da kuma jam'iyyar APC. Kuma muna da tabbas wannan abin da muka yi Allah ba zai lalata shi ba. Sannan muna kira ga mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya ji tsoron Allah a matsayinsa na musulmi. Kano, wato Kano ne, Kano wani irin gari ne wanda na musamman Allah subhanahu wa ta'ala yi shi. Saboda haka bai kamata duk irin gudunmawar da wannan aka bashi a jihar Kano ba ya zama ne ya zira ido wasu mutane a gwamnatinsa suna nema su cutar da jihar Kano. Muna fatan Allah an sha abin da muka yi, kuma kowa Allah mai da shi gidansa lafiya ba tare da an samu wani hargitsi ba. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Sunana Honorable Musa Kamisu Kwankwasiya.
Ɗaya daga cikin ladanai na Juma'a da ke wannan jihar Kano mai albarka. Alhamdulillah, mun zo nan ne domin mu roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar mana da nasara bisa zaluncin da za a yi mana. Allah baya zalunci, Allah baya goyon bayan zalunci. Ya hayyu ya qayyumu bi rahmatika astagisu, ya zul jalal wal ikram, ya hannan ya mannan, ya badi as-samawati wal ard, ya malikal mulki, ya zul jalal wal ikram, ya mu'izzu, ya mu'izzu, ya rabbil mu'izzu, ya rabbil mu'izzu, ya rabbil mu'izzu, ya rabbil ghafur, ya rabbil hannan, ya rabbil mannan, ya rabbil qadir, ya rabbil muqtadir, ya rabbil raqib, ya rabbil halim, ya rabbil kabir, ya rabbil jabbar, ya rabbil karim, ya rabbil azim, ya rabbil shakur, ya rabbil ghafur, ya rabbil mu'izzu, ya rabbil zul jalal wal ikram. Allahumma inni abduka wa ibn abdika ibn amatika, nasiyati biyadika, madin fiha hukmuk, adlun fiha qada'uka. As'aluka bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsak, aw anzaltahu fi kitabika, aw anzaltahu fi kitabika, amin, aw anzaltahu fi kitabika, aw allamtahu ahadan min khalqika, aw ista'sarta bihi fi ilmi al-ghaibi, innaka anta taj'al al-Qur'ana al-azim rabi'a qalbi wa nura sadri wa jala'a huzni wa dhahaba hammi wa ghammi, ya ghafur rahim, ya hannan, ya mannan, ya badi'a samawati wal ard, ya malikal mulki zul jalal wal ikram, ya rabbir rahim, ya rabbir rahman, ya rabbil mu'izz, ya rabbil sami'u, ya rabbil basiru, ya rabbil hannan, ya rabbil mannan, ya rabbil zul jalal wal ikram. Ya Allah, muna roƙonka Allah dan ƙudurarka, Allah dan iradarka, Allah dan haskenka, Allah dan buwayarka, Allah dan kaɗaitaka zatinka, Allah dan kursiyunka, Allah dan kursiyunka, Allah dan al'arshinka, Allah dan izzarka, Allah dan iliminka, Allah dan zatinka, Allah dan siffofinka, Allah dan daɗaɗan sunayenka, Allah dan kyawawan sunayenka, Allah dan kyawawan siffofinka. Allah ka tabbatarwa da Abba Kabir nasara. Allah, duk azzalumin da ya zo, Allah zai cuce mu a jihar Kano, Allah kar ka bashi dama, Allah ka rusa su. Allahumma dammirhum tadmira, zalzilhum zilzalan shadida, Allahumma zalzilhum zilzalan shadida, zalzil tahta aqdamihim. Allahumma abtika topic. Allahumma, Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allah ka taimake mu. Allah, duk wanda zai kawo mana nakasu akan wannan al'amari, Allah ka dunkufar da shi, Allah ka gafaltar da shi, Allah ka tarwatsa rayuwarsa, Allah ka lalata rayuwarsa. Allah, duk wanda ke sa hannu a cikin wannan zalunci da za a yi mana a jihar Kano, Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ka lalata rayuwarsa. Allah, duk wanda yake da sa hannu, komai girmansa, komai kuɗinsa, Allah, komai mukaminsa, Allah ka lalata rayuwarsa.
Sunana Hamza Suleiman Aminu. Mun zo nan taro saboda mu yi addu'a da abin da wayannan matsiyata na sama suke so su mana, marasa imani, marasa tausayin al'umma. Muka zo mu yi sallah, mu gaya wa Allah mu bayinsa ne, talakawansa ne, ba mu da wani ƙarfi sai naka, ya rabbil alamina. Allah ka dube mu da idan rahama. Kuma muna so mu kira ga shugaban ƙasa da shi shugaban hukumar DSS da shugaban 'yan sanda da shugaban sojoji, su duba Allah, su duba Allah, su duba ƙasar nan. Sun yi rantsuwa cewa za su kare hakkin al'umma da hakkin mutanen ƙasa da dukiyoyinsu. Wannan abin da jam'iyyar APC ta ɗauko na raba kan al'umma, na sa al'umma a cikin ƙangi, na sa al'umma cikin fitina, ya rabbil alamin, Allah ka duba Allah, ka duba Allah, shugaban ƙasa, ku duba wa'annan mutanen lissafa, ku duba Allah, ku duba Allah, ku cici ƙasar nan. Wannan harkar shari'a da wannan jam'iyya mara alkhairi ta shigo, tana so ta haddasa fitina, tana so ta canza abin da yake na gaskiya a gabanta. Allah ku duba Allah, ku duba Allah, alƙalan nan ku duba cewa wannan duniya ba matabbata bace, akwai ranar da Allah zai tsaye da ku bin kasancewan ku Kiristoci ko musulmai. Ku duba cewa akwai ranar da Allah zai tuhume ku da abin da kuka yi. Wannan abin da kuke so ku sa ƙasar nan bare haifar da ɗa mai ido ba. A jihar Kano, al'umman jihar Kano sun fito kwansu da kwarkwatansu, da mata da maza da yara da ƙanƙananan yara da manya, sun fito massively, sun zaɓi jam'iyyar NNPP, sun zaɓi Abba Kabir Yusuf. Kar kuma Abba Kabir Yusuf hukunci da abin da shi bai Bai aikata ba. Don kuna tunanin cewa kuna da alaka da jam'iyyu da Kwankwaso, kuna so kuma Kwankwaso Abba illa, kar ku duba wannan abu, ku duba Allah zai muku hukunci, Allah zai dube ku. Wannan halin da kuke ci ba ku san illa iya wannan abin zai inda zai tsaya ba. Kamata ku duba Allah, ku duba Allah. Kwankwaso daban yake, shi Abba shi ya zaɓi, Abba muka zaɓa, ba Kwankwaso muka zaɓa ba. Ku kuma an kuna da haƙi da agun Kwankwaso, ku je ku nemi haƙin ku agunsa. Amma Abba mu muka zaɓa a jihar Kano, kuma al'umman jihar Kano Abba suka zaɓa, kuma Abba suke so. Matan nan Abba suke so, matasan nan Abba suke so. Yana nan yana taimakon al'umma, yana nan yana duba marayu, yana nan yana duba yara. Fansho da shekara shekaru ba a biya ba a jihar Kano, Abba ya zo yana biya. Marasa lafiya a asibiti da aka cinye asibiti, Abba ya zo ya dawo da wannan asibitin, ya dawo da martaba, ana nan ana ba da magunguna kyauta. A duba Allah, a duba Allah, a duba ma'aiki, a duba wannan abun cewa duniyar nan ba matabbata bace. Ya zu jalali wa ikram ya hayyu, muna tawassali da sunayenka Allah. Wannan aiki da muka yi na ibada, Allah ba mu da ƙarfi sai naka. Allah ka dube mu, Allah ya sa mun yi tsakakake ya rabbil alamin Allah.